Za ku iya gani shugaban sojoji na Najeriya Christopher Musa ya fito intanet kwanakin baya yana ta maganganu kamar haka.
Mun zo mun sake kasan kwanaki mun zo mun magana da shugaban kasa, muka yi mishi bayani akan matakin da muka sa kasa game da wannan zanga-zanga. To duka jama'a suna kallo, sun ga cewa wannan zanga-zanga, abinda muka riga muka yi kashedi da shi cewa akwai mutane, miyagun mutane da za su ɗauki lokacin wannan lokacin su kawo ɓace-ɓace a cikin kasa. Mun ga yanda ake ƙone ƙone abubuwa, yanda ake sace-sace a ko ina. To yanzu mun sake zuwa kuma da shi shugaban kasa, mun zo mun yi mishi bayani matakin da muka ɗauka. In mun ga cewa mun ga 'yan sanda suna kan aikin su, mu sojoji muna nan muna kallo a tsaro. Yanzu abin da ake ciki, mutane suna son su mai da abun wani abu. Mun duba cikin, mun ga waɗansu sun ɗauki tutocin waɗansu ƙasashe suna yawo da yawa akwai ina suna yawo da shi. Wannan abun ba abin da muke so ba ne, kuma ba abin da muka ƙara ba ne. Muna so mu yi wannan lokaci mu ga mu jama'a, duk wanda aka kama shi yana wannan ya kuka da kanshi. Za mu ɗauki mataki domin wannan abun ba abin da ake so ba ne, ba abin da ake a cikin duniya. Sannan mun ji kuma waɗansu suna kuka, suna kira cewa sojoji su ɗauke. Babu sojan da zai tashi yayi wani abu ya ɗauka karɓar mulki. Demokradiya muke so, demokradiya kuma za mu kare. A cikin aikin da muke, kaga mu dukan mu fito nan tare, muna aiki tare a kullum, muna magana da juna, muna aiki mu tabbatar cewa ƙasar mu ta zama da lafiya. Kuma magana da muka yi ma shi shugaban ƙasa, mun tabbatar mishi da cewa muna aiki tare, dukkan mu muna son ƙasa, muna son demokradiya ta ci gaba. Babu soja, babu wani da zai tashi wani abu.
Da cewa duk wanda ya kara amfani da wato tutar ƙasar Rasha, za a kama shi a kashe shi, waya mutu waya dawo. Wanda mun san cewa maganganu ne wanda ba su da amfani a gurinmu, sabida shi ma karan kansa shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, shi ma maganar da ya yi last week a ofis ɗinsa, za ku iya gani ga tutar Najeriya, sannan kuma ga tutar ƙasar Rasha a gefensa. To me ya gaya muna? Ku karan kanku security ma kun yi, balantana mu talakawa. Me za ka gaya muna mu amince da maganarka? Duk wani maganganun ba za ku ke gaya wa mutane a intanet da cewa kaza kaza, kuma waya ba ku ne damuwan ƙasar nan ma, ku security kuna damuwan ƙasar nan. Talakawa suna zaman lafiyarsu, ku zo ku sasa cikin bala'i, ku hana su kwanciyar hankali. Bai kamata a ce kai ne ka fito kana ma mutane maganin cewa kaza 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 ba. No, ministan tsaro su ya kamata su fito su mutane bayani, ba kai ba. Kai wurin ka kawai ka tura mutane su yi yaki a ciyawa. Kamar da kuka sani, ku je Zamfara, Katsina da sauran wuraren da Niger State, suna nan yan ta'adda. Ku je ku yake su mana. To da gaske kuke yi, ku je ku yake su da gaske kuke so ku yi, wato ku kawo zaman lafiya a ƙasar. Ku je ku yake wayannan mutanen, ba wai ku zo ku yake zanga-zanga ba. Su yin zanga-zanga, abin da ya sa suke wannan zanga-zangan ba kuma ba ne fa tsadar rayuwa, yunwa da kuma wasu abubuwa makamancin haka. Kun gana yi. Saboda haka Ubangiji Allah sa mu dace.